Da ɗumi-ɗumi: Gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗage fara aiwatar da sabuwar dokar harajin nan da ta haifar da cece-kuce. Kwamitin Fadar Shugaban ƙasa ya bayyana cewa akwai buƙatar ƙarin nazari kan wasu sassan dokar da ake zargin an yi musu kwaskwarima ba tare da izinin majalisa ba. Shugaban Kwamitin Haraji, Taiwo Oyedele, ya yi bayani kan asarar tiriliyan 4 da aka yi sakamakon yaɗa labaran ƙarya kan wannan haraji. 'Yan majalisar tarayya sun nuna gamsuwarsu da wannan dakatarwa bayan koke-koken da suka yi na cewa dokar da aka buga ta bambanta da wadda suka amince da ita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan tashar tamu mai albarka, inda a yau muke kawo muku wani babban labari da ya karaɗe sassan Najeriya. Labari ne da ya shafi aljihun kowane ɗan ƙasa, wato batun sabuwar dokar haraji ta shekarar 2026. Bayan kwanaki ana dambarwa da zarge-zargen juna tsakanin majalisa da fadar shugaban ƙasa, a yanzu magana ta fito fili. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya saurari koke-koken talakawa da kuma fargabar da masana tattalin arziki suke da ita. Muna gayyatar ku da ku zauna ku saurari wannan shiri har zuwa ƙarshe, domin za mu yi filla-filla kan abin da wannan dakatarwa ke nufi gare ku, da kuma yadda aka kwashe a zauren majalisa. A watannin baya, Shugaba Bola Tinubu ya sanya hannu kan wasu ƙudurori guda huɗu da nufin sake fasalin yadda ake karɓar haraji a Najeriya. Manufar gwamnati ita ce ta rage yawan harajin da ake karɓa gida-gida da kuma sauƙaƙawa ƙananan sana'o'i. To amma ƙura ta tashi ne lokacin da aka fitar da takardar dokar a hukumance, inda aka samu cewa wasu abubuwa sun sauya daga yadda majalisa ta amince da su. A kwanakin nan na watan Janairu 2026, fadar shugaban ƙasa ta sanar da cewa an dakatar da aiwatar da wannan doka har sai an gama tantance dukkan sassan da ake taƙaddama a kansu. Mr. Taiwo Oyedele, wanda shi ne shugaban kwamitin sake fasalin haraji na shugaban ƙasa, ya bayyana cewa akwai wasu rashin tabbas da suka bijiro. Wannan mataki ya biyo bayan matsin lamba daga ɓangaren Majalisar Wakilai da kuma Sanata Ali Ndume, waɗanda suka yi nuni da cewa idan har aka fara aiwatar da dokar a yadda take, za a iya jefa 'yan ƙasa cikin mawuyacin hali wanda ba a yi tanadinsa ba a asalin dokar. Wani abin da ya fi tayar da hankali shi ne zargin da wasu 'yan majalisa suka yi, cewa an sanya wasu haraji na bogi a cikin dokar bayan ta fita daga hannunsu. Masana sun bayyana cewa wannan dakatarwa za ta ba wa kamfanoni da masu sana'o'i damar yin numfashi. A baya, akwai fargabar cewa sabon tsarin zai iya sa farashin kaya ya tashi. Yanzu da aka dakatar da ita, gwamnati na shirin sake zama da ƙungiyoyin ƙwadago, 'yan kasuwa da kuma masana domin samar da tsari mai adalci. To masu sauraro, wannan dakatarwa da gwamnatin Tinubu ta yi, babban mataki ne na nuna cewa ana sauraron muryar jama'a. Ko da yake gwamnati na son ƙara kuɗaɗen shiga, amma kiyaye doka da oda da kuma tabbatar da cewa ba a zalunci talaka ba shi ne mafi muhimmanci. Mun kawo muku wannan bayani ne domin ku kasance da ingantaccen labari, ku guji bin jita-jitar da ake yaɗawa a kafofin sada zumunta waɗanda ba su da tushe. Za mu ci gaba da bibiyar wannan al'amari don sanar da ku duk lokacin da aka samu sabon bayani kan lokacin da za a dawo da aiwatar da dokar ko kuma sauye-sauyen da za a yi mata. Muna ƙara miƙa godiya da kuka kasance tare da mu a wannan tashar tamu mai albarka, wato tashar Aminci, da muka kwashe lokaci muna tattaunawa. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alaman ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon labari namu. Sannan kuma ku rubuta mana ra'ayoyinku A comment section.